بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Laraba 19 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1443. Sa'annan muna 20 ga watan April ya 2022. Idan ba a manta ba, jiya mun fara Suratul Nisa'i, wadda muka ji hankalin mutane domin su gane irin muhimmancin da Allah ya ba mata da muhimmancin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa: ma taraktu fitnatan adarru ala rijali min nisa. Ba wata fitina da na bari a duniya wadda za ta cutar da maza ta kai su wuta kamar mata. Imma su kai ka wuta ta hanyar ka danne wasu haƙƙinsu, ka cutar da su don ba yadda za su yi da kai, to mahalicinsu yana da yadda zai da kai. Ka kira shigar ka wuta, zai bi musu haƙƙinsu gobe da kiyama. In ma kuma ka biye wa son su ya sa ka fifita su akan Allah da manzan Allah, to shi ma nan bala'i ne gare ka. Saboda haka sai mu yi takazan nan hulɗarmu da mata da zamantakewarsu da su, tana cutar da su. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da aka cutar da wanda bai da yadda zai yadda Allah ya yi, to shi ma Allah zai rantse da izzarsa cewa la'ansuran naka walau ba da hin, sai na taimake ka ko ba yanzu ba. So bari ganin cewa matarka ka auro ta daga nesa, ba ta da yan a kusa, ka maida ta baiwa a cikin gida, ka dunguzuma rayuwarta ba Garba dalili, to ba ka gama lafiya, ba za ka gama lafiya ba, kuma da kiyama na cin najiranka. Kun ga likitoci sun tabbatar mana wanda suka fi hawan jini a ƙasar nan mata ne, sun linka maza masu hawan jini a cikin mata, kuma an tabbatar suna samun hawan jini a cikin gidajensu. Mazajen da ke sama hawan jini ai ba cin kasuwa suke ba, balle a ce ta je kasuwa ta yi hasara shi sa jinin ta hau. An fice da karatu, ba gona suke zuwa ba, balle a ce rana ya buge ta isa jinin ta hau. An tabbatar akasari a gidajen saka samu hawan jini ta hanyar da maza ke cutar da su, suke zaluntar su, suke danna musu haƙoƙi. Wannan shi yasa aka ba kafirai dama so ya gaya wani baƙaƙin maganganu, suna cewa musulunci na cutar da mata. Sun suka kasa gane cewa musulmi daban musulunci daban, musulmi daban musulunci daban. Abin takaici a yau, in musulmi za ka duba ka musulunta, ba za ka musulunta ba. Ɗabi'un musulmi ba zai sa ka musulunta a yau ba, sai dai idan ka duba musuluncin su gane cewa shi yasa musulunci daban, abin da su kuma suke yi daban. Kamar da nake faɗi kullum, idan ɓera na da sata, zama ba na da wari, matan ma da nasu. Amma da muka buga lissafi sun gano cewa cutarwar da mazan ke wa mata da wanda mata ke wa maza, an ka kasa gida 100, maza su kwashi kashi 70, kashi 70 su kwashe shi na cutarwa.
30 ne mata masu cutar da mazajensu a cikin dare. Sau da haka mu ji tsoron Allah. Hatta da kuke saka wa mata gidaje yanzu ba Garba da dalili. Mutum ya saka mace gida, ita ce hidimar komai a gida, shi ga ɗan iskan gari ya tafiye shi, ba kuɗin abincin yara, ba kuɗin omo, ba kuɗin sabulu, ba komai. Wani ne ya ba da abin da za a ci da dare, to ita ta san yadda za ta ce da yaranta da rana da kuma da safe. In ka taba shi ce babu ne, to babu, to karɓar ita mana. Ai tun da za a ɗora ma aure da ita gama cewa dole ka ce da ita. Kuma a musulunci ai kai ne aka ci yunwa ta kashe ka, ita ta rayu. Gara kai baka ci ba, ita ta ci nan. Domin kai baka ci ba aka tambaye ka sai ka ce babu ne. Amma idan ita baka ciyar da ita ba ka ce babu, ba dalili ba ne ba wajen Allah subhanahu wataala. Cewa aka yi ko duk ko za ka yi ka samu ta wanda za ta ci, ka kiyaye mutuncinta da na 'ya'yanta. Amma da dama a yau mazaje suka mata gidaje, su ne hidimar komai. Su za mata da dama suna sana'a ba don suna so ba. Wallahi da yawa mata za ka baki asibiti suna saye saye, wallahi ba don suna so ba ne ba, don dole ne suke riƙe da gidan. Wasu mazajen sun gudu sun ba su, wasu kuma suna nan kamar bai nan ne, bai da amfani. Ta yi magana ba ta kashi. Wata tana ji tana gani za ta kama wankau, za ta yi wankau don ta samu za ta ce da yanta dan dan banzan shi ba ruwan shi, in ya fita da safe ba zai ƙara yawa ba sai da dare. Ita za a bari da yara su ta kuka, su ta fama da su. Saboda tsoron Allah kawai. Tunda maza Allah ya ce mata su ne dalilin shiga mafi yawan wutar jahannama, to wallahi mu kiyaye. Za ka sha mamaki kana sallah kana azumi. Na shaga muku hatta shaye-shayen shayi da kuke sha a waje, wallahi sai kan wutar jahannama. Ba ku biye na bashi da zuwa wace azumi muke, billahi allazi la ilaha illa huwa sai kan wutar jahannama. Ku je teburin mai shayi a haɗa muku da bombita da milo da madara da rabin biredi da kwai da bota. Ku bar baiwa a gida da koko da menene da kuli, billahi allazi za ka mata wutar jahannama. Za a ce kuna faɗi sai Allah kawai za ka gani. Da manzo Allah ne faɗi. Muawiya ibn Haida ya tambaye shi, ya ce me haƙƙin matan mu akan mu? Yace to tsayi mu ai za fahimta. Abin da fara faɗi kenan, ci abin da ka ci za ta ci. Manzo Allah bai faɗi sun zuciya yi. To tsayi mu ai za fahimta, abin da ka ci shi za ta ci, wata suwa za ta saita, abin da ka sa shi za ta sa. Wani ka gashi a waje ka kace minista ne, ya sa hula mai tsada, takalma masu tsada, kama tsada. In ka gama ta shi suka ce masinja ce, ta bi ta yankwane ta koɗe. Ni ban san mutum na koɗewa ba sa Najeriya. Ni ka na sai na koɗewa ba mutum ba. Amma wata mata gata wallahi ta ɗauka makusha ce, ba makusha ba cewa wahala ce kawai mata cikin sa. Shi mutum ya ce ya je waje ya ci mai kyau, ka gashi kurkur kamar wani kansala. To lahira sai ka gani baka da wayo wallahi. So bari ganin sallarka da azuminka da zakarka, wallahi ba za su fidda kai ba. Haƙƙin wani a kanka ya fi ba balayar kiyama. Sallah ba ta kwata ka. In gama da kyau, ba ta hajji za ka yi ba. In me za ka yi? Wannan ne sama da tahajjud. To kaji in ta kaji za ka yi. In da akwai na haƙƙin na iyali kaka wallahi ka bari alƙiyawa. Ana gama wannan ne dan ana son ka. In ka shiga wata ba abin da ya shafi wallahi. Amma son ka ake sa ke gaba wannan. Duk wanda ya shiga aljanna kai baka shiga ba yankin banza. Na? Duk wanda ya shiga wuta kai baka shiga ba, ina ruwanka? Ba ruwanka. Amma dan son juna da muke shi sa ga junan mu wannan. Akwai wanda suka ce ai malam shigo ba mata yake. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saƙon da Allah ya bashi shine ya cece wanda ake zalunta. Wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum warithun. Duk annabawan Allah idan suka zo suna faɗa kan wanda ake zalunta ne, ba kan azzaluman ba. A wanda ake zalunta ake nema a ta masa yancin sa.
Matan da su ma suke cuta akwai su, kuma su ma Allah ba ƙyale su zai ba. Da wadda ke rera mijinta, da wadda ba a yi sa ya mata abin burgewa ba, kasa ko da ba burge ta, sai ka ci wuya, ka ci wuya, ka kawo ya ce to me wannan kuma? Su ma akwai su, su ma abokin tafiya wuta ne. So ko a ji tsoron Allah kawai. Allah sa mu dace. Za mu tashi kan aya ta 3 ko haka ne? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa in khiftum, idan kuna jin tsoro, Allah tuqsitu fil yatama, cewa ba za ku yi adalci ba dangane da mata marayu. An gani? To fankihu, ku auri ma taba lakum minan nisa'i, abin da ya muku daɗi da cikin mataye. Masana, ko dai kowa ya samu guda biyu aura, wa thulatha, ko kowa ya samu uku uku ya aura, wa ruba, ko kowa ya samu guda huɗu huɗu. Fa in khiftum alla ta'dilu, idan kuna tsoron ba za ku yi adalci ba, fa wahidatan, to ku riƙe guda ɗaya fa, aw ma malakat aymanukum, ko ku ƙara da ainihin kuyangunku. Zalika adna Allah ta'ulu, wannan shine mafi kusanci zuwa ga cewa ba za ku yi zalunci ba. To da ya ce wa in khiftum, in kuna jin tsoro. Kalmar khiftum a larabci tana cikin kalmomin zawatar aldat, ma'ana masu ba da ma'anoni masu kishiyanta juna. Larabci ke da wannan kadai duk yaren duniya za ta baka kalma kuma suna ba da ma'ana masu ci karo da juna. Khiftum idan kuna tsoro, khiftum in kun tabbatar. Na'am, da wanda ke tsoron abu kaza zai faru da wanda ya tabbata abu kaza zai faru daidai suke? Ba dai suke ba. To amma Qur'ani ya ɗauki duk wani ma'anonin guda biyu a nan wurin. Da wanda ya tabbatar ba zai adalci ba ga marainiya da yake son ya aura, da wanda kuma yana zato ba zai wa marainiyar da zai aura adalci ba, to duk karatun ya hukunsa nan wannan. Asalin me salon magana? Aisha tana gaya wa Abdullahi bin Zubair, wanda ke ɗane gare ta yi, ɗan Asma'u ne, ya ce ya kai ɗan uwata, abin da aka saukar da wannan, abin da za ka saukar da wannan ayar cikin jahiliya, idan mutum na riƙe da marainiya kuma an ban mata kuɗi da kaya masu yawa, kuma ga ta kyakkyawa ce marainiyar, to sai ya hana kowa ya aure da shi, sai ya aure ta, shi sai ya aure ta don ya ci kuɗinta. Kuma ya tashi ba ta sadaki, ba zai ba ta sadakin da ya cancance ta ba, a tunda shi ya riƙe ta. Kila ba za ku gane karatun nan ba don bai faru a ƙasar Hausa. Ƙasar Hausa duk da kaga ya riƙe mareniya, ai bai ya aurenta, ai diyar wani shi jago ko diyar ƙarin shi. To sun larabawa haka nan ba ne ba. Mareniyar da ba abin da ku haɗa, ba dangiwa ba na uba, sai ka riƙe ta. Auren ta halal da ko haram? Halal ne. Amma ƙasar Hausa ai ba mareniya za ka riƙa iya auren ta ai, don ƙarshen ta ɗiyayya ka ce, ko diyar wan ka ce, ko diyar ƙarin ka ce, ko ƙanwar ka ce ma.
To abin da ake magana nan wurin, mare ya ce ka riƙa wadda ke halatta ka aure ta. To in ka san Allah tuqsidu, ba za ku yi musu adalci ba. An fahimci karatu? Fil yatama, dangane da su waɗannan mata marayu din, to kada ku aure su. An gane? Ko ba da su aure da zai musu adalci, wanda zai ba su sadakin da ya dace da su. An fahimci wannan? Sana Aisha ta ce idan mutum ya riƙi marainiya ma a cikin Larabawa, an ban mata kuɗi, amma masha Allah ba kyakkyawa ba ce ba. Wancan kyakkyawa ce zai aure ta, to wannan ba kyakkyawa ba ce ba, to sai ya ƙi aurenta, kuma sai ya ƙi ya daure aure ta. To an mata kuɗi yayi, shi dai ba zai aure ta ba dan ba ta da kyau, kuma ba zai bari wani aure ta ba dan kada ta da kuɗinta. An fahimci wannan karatu? Ka dai duka zalunci ne. To shine Allah ce to in kun san cewa ba ku yi masa adalci ba. An fahimci wannan karatu? Fankihu, to ku basu su yi aure, ku sai ku aure ma taba lakum minan nisa'i, matan suka yi muku. Daga nan muna fahimta ashe yana halatta ka riƙi mace kuma ka aure ta. An gane? Ko da yake kila za a yi wani yaƙin Badar a gidanka. Na? A to ga an kawo yarinya riƙo kuma ka ce ga za ka aure ta, matan ka za su yadda? Kaga abun akwai kewa rana. To idan in ka aure ta fitina zai biyo baya, kada ka aure ta. Ana farilla ba ne ba. Da mutanen ba su da fahimta addini, sai mutum ya je ɓaro kes sai ya ce ma to haramun ne. Kun ga karatun? Ba duk abin da ke halal ake yi ba, abin da ke wajibi shi ake yi, ba kes ba. Ko kes za a yi an daɗe ba yi ba. Amma abin da ba wajibi ba to zama lafiya ya zama ɗan sarki. In ka riƙi yarinya ba maharama ka ba ne ba, kana son zaka aure ta, matanka suka ƙi, to salamun qawlan min rabbir rahim, nemo wata. Domin ka ji da kyau, idan matarka ba ta yadda da iyalin da zaka aura ba, ka ce sai ka auro, to insha Allah ta'ala zama lafiya na Sokoto, ka kana Lagos. Ta tabbatar da wannan. Amma in baka yadda ba, jaraba zama lafiya ba ba za ka shi ba. Sai mace ta zo kake zama lafiya, in ba ta zo ba za ka zauna lafiya ba. Kashi ta ce to a to ba sai sake ta ba, ta ai ka zauna lafiya din ba, yara da tabban mako suka yada su, za ka ma yawo da su ne? Na'am. A sai in bar su a wajen wanda na auro, a ita ta san cewa dan ita uwar ta fita. Na'am. Za ta rage su da kyau. Yaran ka gida zai gagare su zama, sai dai su dinga yawo a unguwa. Kuma ka san me ya result din yaro na yawo a unguwa yanzu? Na ka samu zama lafiya. Shi sa duk namijin da ke da hankali duk sa wada ba gajiyawa ba ne ba. Ban yadda kai aure ba, wannan daban ne. Ban yadda ka aure wance ba, shi kuma daban ne. Ban yadda kai aure ba, kana da halin aure, to uban kuturu. Kun gane karatun? Na yadda kai aure amma ba wancan ba, kowace to nan ba wancan din ba ta shafin mata waye. Ai ba ta sa ma cewa sai wancan ba ko? Wancan sai ba ta so ko ba waye auro, to ƙyale wancan din ba inda ka wuce ba. Amma fa da shaɗi kana zama lafiya. Kuma ka so jarba da Allah ba da kai. An fahimci wannan? To kaga yana halatta kenan ka aure ne da karka da nasin Qur'ani, amma da sharadin zaka mata adalci. To sai malamai suka ce to yarinyar da ka riƙa a ce mareniya ce, to in zaka aure ta wa zai auren ma?
Da dai uban ya mutu a yi, wa za a ruma da ita? Ina tambayar ku. Dan uwan mahaifin ko? Ta shari'a kana da ikon ka aura kanka ita. Da sharaɗi da yaddata. An gane karatu? Domin babu auren dole da musulunci. La mahalla lahu min al-i'rabi. Iyaye su ji wannan da kyau. Dan har yanzu akwai ƴan iskan iyaye. Na ce musu ƴan iska, ba sa wannan nake. Duk wanda sama karanta wa manzon Allah bai sunan shi dan iska ne. Akwai iskan iyaye da hanyar su wa'asu masana da wasu Ahlus sunna ne. Yarinya za ta samu miji yana son ta, tana son shi, ya cika duk sharuɗan shari'a, sai ce shi bai mai ba. Ko babu su? To wannan ba addini ba ne ba. Shi bai mai ba, ya riga ya wajen magana da Allah ramma malam wane shi ya dace da ita. To Allah ramma kakanka ne? Ko sahabi ne kake son ka ba, in bata yadda ba bai halatta. Ta nake ƙarshen Allah ramma kenan ko? Sahabi in ba ta so haramun ne. Tunda an yi ba ɗaya ba, ba biyu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ba ka auren manzon Allah shi a ja kwanje auren. Tunda ba ta so a warware. So magana auren dole babu shi. Domin a me yasa musulunci auren haramta auren dole? Kashe al'umma ne yake. Kashe al'umma yake. Kana son ta, tana son ka, kaman ka goya ta, kaman ta goya ka, waya ka kare ne. Ba su da haƙuri ba. Kuma da ke wasu mazajen mahaukata ne. Yarinya ba ta son ka, suka nace suka ce uwarka. Sai a ɗora ma aure da ita, sai ta banka ba shinkafa bera, matsiyaci, sai ya mushe. Sai ya mushe. Allah ya sauke. So yana halatta dangin iyayenta su aura ma ita, yana halatta ka aura kanka, amma da yadda ta. Kuma sharadi sai ta balaga. Ita mareniya ba kamar wadda ba mareniya ba cewa. Diyarka wadda ba mareniya ba, kana iya auren da ita bata balaga ba, ka zaɓo mata miji tunda bata hankali ba. Amma mareniya ba ka iya auren da ita sai ta balaga. Ko wani za ka ba kuwa, domin a nemi yaddarta. Ubanta da zai yadda mata babu shi yanzu. Ba dole ne kada ubanta mata adalci ba. Ku fahimci wannan karatu? Don ba za ku yi musu adalci ba, to fankihu menene? Ma taba lakum minan nisa. Ku je ku auri wasu matan suka yi muku. Cewa ma taba lakum yana nuna ƙarara namiji ma ba mai auren dole. Eh to kai Jatau, eh to wurin. Tun kana yaro mun kama ma wance da ni da ubanta kiskali dai muka zo na a Maiduguri. Tare muka yi satu da shi. Ga allo na ga allon shi. To duk wannan bayanin naka na iska kake. Sai idan ta mai. In ta mai, masha Allah. In ba ta mai ba, ya ce a'a, bai sabi Allah ba. Dan ma ɗa ba aka ce. Abin da ya muku, ya kwanta muku a rai. Minan nisa'i cikin mata. To ban gane ba. A larabci da aka ce ma, abu mai hankali ko mara hankali? Mara hankali ko? Mai hankali ba? Man. To me yasa aka ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i? Ba ce fankihu man taba lakum minan nisa'i ba. Na'am. A ina? Bari su ji ka kama ni. A ba shi karatu su dinga leƙo suna ce waye ne wai wannan? Ya ce saboda wani saboda wani hankali sun fi yawa a cikin mata a ƙarya ne. Masu hankali sun fi yawa. Walai. Wa alaikum salam. Da kyau.
Saboda malamai sun ba da amsa guda biyar a nan wurin. Uku masu rauni ne, ba za mu zance su ba. Guda biyu ne ingantattu. Me yasa Allah ya sa amma bai sa man ba? Mafi inganci a ciki shine suka ce da ma da man suka wakilci juna, ya ta'aqibani, suna wakiltar juna, wannan na wakiltar wannan, wannan na wakiltar wannan. Yace was-sama'i wa ma banaha. Was-sama'i, Allah na rantsuwa da sama da wanda ya gina saman. Wa gina saman? Amma bai ce was-sama'i wa man, sai ce wa ma. Alhali ko aka ga Allah kace bai hankali misali, sai ma ta wakilcin man. Misali yana cewa wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in faminhum man yamshi wa minhum man yamshi wa minhum man yamshi yakhluqu Allahu ma yasha. A suratul Nur, Allah ya halicci dukkan halitta daga ruwa. Sai ce faminhum, cikin halittun akwai man yamshi ala batnihi, wanda ke tafiya da jan ciki. Wa ke tafiya da jan ciki? To maciji na da hankali ne? To me yasa ce faminhum sai ce man? Nuka ce faminhum ma yamshi ala batnihi, tunda ai maciji ai bai da hankali, sai sa mai man. An gane? Wa minhum man yamshi ala rijlaini, cikin sa mai tafiya akan kafa guda biyu, ai mutum kenan ko? To ga dama shi man ya dace da yayi. Sai ce wa minhum man yamshi ala arba'in, cikin sa da ke tafiya akan kafa guda huɗu. Wa ke tafiya akan kafa guda huɗu? Suna da hankali ne? Amma sai sa musu man. Gargarca ma na wakilcan man, man na wakilcan ma. Ka fahimci karatun? Wannan shine bayani mafi inganci akan wanda Allah sa ma a wannan wurin. Sai bayani Ibrahim. Wannan bayani ne na malaman Basra, malaman lugha na Basra suka ce an sa masu ma ne domin ma tana siffanta abu ne. An gane? To duk abin da za ta siffanta, tana siffanta mai hankali, tana siffanta mara hankali. Misali, Fir'auna na cewa Annabi Musa, wa ma rabbul alamin. Suratul menene? Suratul Shu'ara. Bai ce wa ma rabbul alamin, sai ce wa ma rabbul alamin. Dan siffar rabbul alamin ne yake so. Shi sa kuma Annabi Musa sai masa menene? Rabbus samawati wal ardi wa ma, haka siffa ya bashi. Tunda ayan ma yasa kenan ma na siffanta abu ne. Za a ce fanki ma tsaba lakum minan nisa'i, ku auri abin da ya kwanta muku a hankali cikin menene da cikin mata yaho. Sai ya ce menene? Masana, ko dai ku auri biyu, na'am, wa thulatha, in ba aka ba ku auri uku, wa ruba, in ba aka ba ku auri huɗu. Wato abin da Allah ya fi so a aure, a ce matan ka biyu ne, shi Allah ya fi so. Abin da ya fi so wanda ya fi wannan, a ce su uku ne. Ko da maleji a lada, a ce su huɗu ne. Don ita shari'a, shi da ya halicci matan ya san zai kwararo su duniya su yawa ne. Ta ce kowa ya aure daidai an bani, yanzu ma ana auren hudun ya ka kare. Na da dama suna na addu'o'i suke Allah sa sabon da zai aure su. Kuma nan ma ba a komai, nan ba ka komai ba, ka ji manyan garuruwa. Wallahi za ka ga mace ta kai Yusuf Alhaji Yusuf ɗin nan. Allah ita ya ku gani mace ta kai Alhaji Yusuf ɗin nan, amma ba ko auren fari ba ta yi ba, kuma baƙin auren ta yi ba ta samu bai ba. Abin zai baka tausayi, ba ta samu ba. Nuna abin da sauƙi sauƙi, sai ka ji manyan garuruwa abin zai baka tausayi. Kai, akwai matan da ana hira da su a nan Najeriya, sun ba shekara 40 baya amma babu aure. To yanzu idan ta aure, me za ta yi? Idan mace ta wuce shekara 45, possibility na ta haihu to 1 ne bisa 100.
Su suna da shekarun da za su daina haihuwa bisa halitta na Allah. Namiji ne ko ɗan shekara 150 yake, in dai zai kwanta da mace to zai haihu. An mace na karatu to Allah san zai zubo su duniya da yawa, shi sa ce to ku yi biyu biyu ko uku uku ko huɗu huɗu. Anas dan Malik ya ce ku yi mata da yawa, domin mafi alkhairin al'ummar nan shi fi kowa yawan mata shine wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So ɗaliban ilimi da ke gare kamar malam bai sa ƙara aure, to kun ga fahimta ku ta banza ce to kenan. Tun daga Qur'ani ya ce a ƙara aure, ai biyu ko uku ko huɗu huɗu. Malam ya hana ku ƙara aure ba, amma da shi ma ya ƙara kuma zai ƙara nan gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wani malam ke ce muku shine in ba ki da gashin wance kada ki zaki menene a kullum baka da halin mace biyu kai, wallahi kai sai ka gane baka da wayo, kuma sai an gane ma, kuma sai an yaya wa guzuma uwa kwance ya kwance. In da yake halin gare ka riƙe ɗanka da mafi asirinka, Allah sa cika da kyau da imani. Yan baka yi a nan ba na aljanna na cin jiranka. Amma in kana da hali to ban daga maka ba, kai huɗu ras, kai huɗu, kowace ta baka aya goma goma, nawa kenan? Ka taimaka al'umma na Allah ta ƙara yawa. Abu ne wanda manzon Allah ke so, amma fa da wannan sharadin, domin ko da guda ɗayan ne ma in baka da hali haramun ne ka yi ta ji Qur'ani. Wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allah min fadlihi. Ko guda ɗin ce Qur'ani ce kai haƙuri in dai baka da hali har Allah ya wadata ka. In ko kai haram to balle aboki na ƙara wani, wallahi ma ƙara zan yi, ina raba ka. Wannan kashe al'umma manzon Allah ne. To shi manzon Allah ce ai bi, Qur'ani ce biyu ko uku ko huɗu. To nan wurin akwai ƴan wuta, ɗan wuta jahannama wanda suke shaukan su Qur'aniyun, sai suka ce a'a, ai nan ce aka kai mata tara, masana biyu, wasu lasa ƙara da uku, biyar kenan, waru ba ƙara da huɗu, tara kenan. Yace mata tara Allah ce kai. A shi sa shi ma manzon Allah yayi mata tara. Ɗan wuta ƙarya suke, tsinanan halitta ne. Dan menene? To cin sahabbai wa mata tara? Oh, su ba sahabbai kenan. Na ba ma haka ba. Gailan ibn Salama as-Saqafi ya musulunta yana da mata 10 cur. Manzo Allah ce ka musulunta, ce ya ce ittar min hunna arba'an wa fariq sa'ir hunna. To zabi guda huɗu, huɗu ake musulunci, saki sauran. Da ana tara nawa zai ce saki? To sai ya ce riƙe huɗu ya saki sauran. Ka ji ko? Haritha ibn Qais al-Azdi shi ma da ya musulunta yana da mata 8. Manzo Allah ce to huɗu ake a musulunci, zabi huɗu saki huɗu. Shi manzo Allah bai sa ba ne ba? Na kuma in ban da jahilcin su, wace masu aka lissafi yake a nan wurin? Aya ka'idar balarabe in zai ce ma abu tara bai ce ma biyu da uku da huɗu. Balarabe bai wannan haukar. So wannan wawanin ba jam'i ba cewa wawu ce lil badal a larabci, wawun lil badal, ma'ana ka yi biyu, in ba haka ba ka bazar kenan, to yi uku, in ba haka ba yi huɗu. Kuma inda su suka lissafa ne ba ka larabcin zai zo bayi cewa za a fanki ma tsawar kuma da nisa'i ithnaini wa thalatha wa arba, aka zaɓi haka larabcin yake. Amma na ce masana wa thulatha wa ruba har abada ba tara wani ba. Ngana wannan karatu yayyansu ɗan shi'a su sun ce a 18 ma za su Suka ce masana biyu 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 biyu, nawa kenan? Wani kenan? Wasu nasa uku uku, nawa kenan? Shida. Haɗa man da wancan hudun, 10. Waru ba huɗu huɗu, takwas kenan. Haɗa man da 10, 18 kenan. To su ba mamaki dama addinin su ana kwanciya da mata ne, ba su ke mutu ba. Ai addinin kenan, babban ƙa'ida addinin kwanciya da mata. Sai ce bunsuru. Yanzu Allah ya kiyaye, inda su ne ana tashi karatun da suka samu tarihi kuɗi ya da sai ku rubuta da ita, sai a ciniki kwana nawa za ku yi? A ce za a kwana 5, to na zan ba da ce 5,000 ta gaskiya albarka a dai sauƙi, to 3,500 albarka a dai sai a daidaita shi ke sai da za ku dinga haɗuwa, sai ku dinga kwanciya. Kaga bai da bambanci karuwanci, domin karuwa ma haka ke yi ko karuwa ana ɗora mata aure, mai mutuwa ma ana ɗora aure, karuwa walinta na ba da ita, mai mutuwa walinta na ba da ita, karuwa an aka rabu ana idda, mai mutuwa ma ana idda. Shi sa wani kwarto, wani shahararren kwarto da ya shiga shi'a, sai zana labari ce kai wallahi duk duniya ba addini da ke daɗi wannan addini. Dama shi kuma kowa sai da ma sha kwarto ne, ya ce wallahi duk duniya ba addini da ke daɗi wannan addini. A gaskiya ne mana, da daɗi mana, wallahi da daɗi. Eh, amma a ci wuta kuma, a ci wuta. Yanzu da tafarkin sa ne duk matan da yanzu ne duk an kawo masa da budurcin su, duk ai masa wuta kawai shikenan. Allah ya sauwaye. To kun ga mata suka saurara ku ji nan wurin da ya ce fanki ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Wa ke ba da umarnin ne? Wa ke ba umarnin? Maza ko? To ke me ya same ki mijinki ce zai kara wani ki tare bala'i? Na'am? Da wa kike ja yanzu? Da shi ko da Allah? Duk misali yanzu sarkin maska ya aiki mutum nan Bakorot, sai ya zo wuce ana suka tashi shi ba inda za shi. An wani sarki ba yake ce ba inda za ka. To yanzu sarki wa rashin kunya ko da yake? Sarki ne ko? Da kyau. To ke da kike tada bala'i za ki kishiya, to ki san ba miji kike wa rashin kunya ba, Allah kike wa rashin kunya. Dan Allah ne ba shi wani. Manzo Allah bai sunanta mai. Me nake a ciki? Wai yaushe daga bacin arziki zai zama tsaya? Ko ba ci arziki ka zo gidan shi ba? Ci arziki ne ko? To me zai hada? Ai ce kai la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To me zai sa ki hana wata ba ta zo ci arzikin? Eh to, ai malam wallahi ai ba wai kishin ba, ai yadda za a kwashe shi ne ba sani ba. Ina ruwanki da yadda za a kwashe? Farar aniya ke ki ne ki bara. A ta wata ce ta zo sai ta yadda ka gidan, ƙarya ne, ƙarya ne. Sai dai dama miji nake dan iska ne. Duk wanda ba laihin tsaye ba na zaune aka nan kawai zai saki uwar gida dan yayi amarya, me sunan shi jama'a? Dan iska ne. In kin ga kina uwar gida aka sake ki dan amarya, to bici kanki, ke ke da laifin. Don wata yanzu akwai da kwanan nan ka san mun kaman kotu ne mu, aka ɗauko buhu a jikin malam zai mata kisha, sai aka ta tashi hankali, a ce ɗauko ta zo, ɗauko ta aka zo. Kai, na ƙarshen kunya kaji, na ƙarshen kunya tari falo. Malam yanzu kamar wannan yanzu ƙara aure a gaba da take wannan abu haka, yanzu kamar wannan kai kwacara kenan. Wata ke ce mun kwacara kenan, za kwacara kuwa. Na ce wada da ke da shi waye babba ne?
Don yadda take kuma da kamar karanta. Eh, ya girme da madadin da aka ne dai yaro ne kamar wannan dai. Na sauke mata lodi. Na ga so sauke mata lodi. To shi ke da malam sai da ka sa baki na yarda a yi, amma akwai sharadi guda ɗaya. Ce me sharadin? Idan ya yi amaryar to kare ƙarfa ɗaki na. Ka sa ma hauka ne. Hauka ne, aka sama su ma hauka suke. Shi kare ƙarfa ɗaki ke gidan nawa yi? Ce nashi ne. Ce to da kyau. Idan da gida nashi ne ba naki ba ne ba. In ya ga dama ya zai kwana a ɗakin ki. In ya ga dama ya kwana a tsakar gida. In ya ga dama ya je kuma gida ma ya kwana. A gidan shi ne. Za ka samu doka to. Shi da gidan shi. Wai ko da rabin kwanan ta ya zo kada ya zo ɗakin ta. Nace kin kana mu wannan. To shi kenan ne Allah sa ya sa na shanu. Aka je aka yi. Kamar ta warke shi ba ta warke ba. Ana kawo amarya sai ta kira mijinta ta shi to tun da dai sai da yayi auren to tana tabbatar mai insha Allah ta'ala za ta fara bin maza. Ba a rediyo ba ne ba a gaba naka yayi. Za ta fara bin maza. Ya ce eh, ta ce eh, ko kin sha ƙwaya? Da ce ba duk abin da sha. Ta ga mai ne ya sani. Za ta fara bin maza maza. Ya taho a guje. Sauran ka dama kulle gida na lokacin ya taho a guje. Malam ya ce ya kai ce ta kaga mata sabuwa. Ta ce ta fara bin maza ce maganar banza ce. Amma da yake yaron zamani ne ba wanda bai yi. Abin da za a yi babbar waya ta kaga sai mata waya ce eh ce ta ƙwace babbar waya. Sannan ka yi mugun sa mata ido. Duk motsin ta ka sa ido. Dan ana cewa ba za ta bi ba kuma ta bi. Yaron zamani ba kunya ke gare su ba. To na kawo ma wannan ne kawai malam, wannan ƙaramin takadiri ne cikin matsalolin da muke samu. Na haukar da mata ke yi za masa kishiya. Wani to shikenan, ni dai to na yadda auren amma ya mata gida daban. Ya mata gida daban, ke uwa ta ce zaki bin doka? Ke ba uwa ta bace ba. So duk wannan shiga da mata suke yi ku bari. Namijin ya tashi ƙara aure in ba Allah ba, ba wanda ya sai hana shi. Ki gama hukan nake wallahi sai yayi. So gare ce zai ƙara aure kuma yana da hali, to ki yi haƙuri ki danda zuciya ki, abin ba daɗi ne kan. Amma ki yi haƙuri, fadan da ya fi ƙaranka saka bai da shi wasa, sai ki ashi abin da hannu biyu biyu, sai ki saka bi har da hannu biyu biyu, sai shi mijin sai ki ƙara kima wajensa da daraja. Ita ma amarya sai ta mai da kin ota, sai zo na lafiya. Shekara nawa ne za ta kuma kamar da kike kuma shi ba ne ba. Don wata ba da ke mata zafi, amarya ta zo tana kaga budurwa ce misali ko tana caɓa ado ga komai lafiya lau, to ita mun gaga ga sai a hankali. Abin da ke tada mata hankali kenan. To ya haƙuri uwar gida sarautar mata, ya haƙuri. Ita ma nan da shekara 5 ta koma kamar ki. To mai matsala kuma. Allah ya sa mu dace. Na'am. To kuma kina da yaya mata, ba ke ba ki san aure su? Na'am. Allah ya sauke. To kuma shi sa ce a jaya guda ɗaya yi a sun su misali ce. Kuma su ma 'yan mata akwai nasu shiga takar. Shi za ka aure ce to ni ban auren mai mata sai mara mata. Eh, yaro take so ɗanye shagab. Ba samu wannan? Ana samu. To a ci daɗi lafiya. Sai an yi auren kuma sai kuma ya nuna mata cewa lallai shi ɗanye ɗin ne. Sai ɗanyanta mata aikin yawa da. Ma'aikatan kotu sun ba mu labari da suna ingantacce. Sun ce yanzu idan ka ji aure 10 ya mutu, to 7 na masu auren fari ne. 7 na masu auren fari ne. To amma ka ci da ma kuce haka haɗa.
Shi ma ka ci ta ma ka ci. Hayaki na tashi kanshi, ita ma hayaki na tashi a kanta. Tun ba ji ko ina ba malam, da ya gama cin kayan garan nan, a ce mai ba magi, gobe a ce ba gishiri, ce ke ni ba na iska ba ne ba. Duk kuɗi ya kare kai kin gudu zo kina cin ba kaza ba kaza. Nan take wani ya kai bugu, ta ce to ka bugi aurenka wallahi, ta cakume shi daga nan kaka kaka sai baki ya kumbura. Ita ta gida iyayen shi lura za a kwaso kayanta sai ga ta watse. Wani kuma da ya lura gane ya kusan karewa sai ya shiga mota ya yi nan. Wallahi shi da dawowa sai bayan haihuwa. Mun sha ganin wannan da yawa. So ku yan mata ku daina wannan shirman. Ki roki Allah ya baki mai albarka. In jakar din ne a baki mai albarka. In mai mata a gida ne ma, yau mana ma shirme ke da kike gaban goshi ma yana da mata a gida? Ai gaban goshi kike ma. Yaran gida ma da dama za ka cewa suna ma haɗa kai da ke ma in suna son wani ba hannun shi. Ci amarya da Allah cewa babu muna son kaza. Dan an san ke ce yan gaban goshi. Wani matsayi ke gare ki. Allah ka samu dace. Sai Allah ce fa in khiftum Allah ta'dilu. In kuna tsoron ba za ku iya adalci ba wajen haɗa mata biyu ko uku ko huɗu, adalci wajen so, adalci wajen zamantakewa, adalci wajen ciyarwa, adalci wajen tufatarwa. An fahimci wannan karatu? To fa wahidatan, to mutum da ke guda ɗaya da mugun rawa. In dai ba za ka yi adalci ba kai guda ɗaya, dan ba ka yi adalci ba wuta zaka. Ba wani wa'in wa'in manzo Allah faɗi. Duk wanda ke da mace biyu ko sama da haka ya karkata ga guda ɗaya, manzo Allah ya ce zai tashar kiyama ɓangaren jikin shi ya shinye. Alƙiyama ma ɓangaren jikin bai shinye ba ya kakare. So dole ka adalci, kuma adalcin nan koyonsa ake ba da kake yin shi ba. Abin da ka zaka ɗauka adalci ne a zamantakewa da mace ba adalci ba ne ba. A sai ka koya, tun da system ne kan ka shigo sai ka zo ka samu mu da muka daɗe cikin system ɗin, sai ga yadda ake adalci din. Abu ɗaya ne kawai Allah bai ce adalci ba, a so a zuciya. Wannan walan tastati'u an ta'dilu bain nisa'i wala harastum. Ka ce yadda kake son wannan ka za su wannan baka isa ba, baka isa ba ko kana so. Dan menene? Wata tafi wata ladabi, wata tafi wata iya magana, wata in baka lafiya wallahi ita ma bata lafiya. In baka ci wallahi ba za ta ci ba. Wata ku iyakarta ya jikin da sauƙi to dole ka ci. Da ka ci kai ka sani, in baka ci ba kai ka sani. To yanzu da Allah ka da wancan. Akwai wanda idan zaka tafi unguwa wallahi ku kana da dinga yi da hawayenta, kuma tsakaninta da Allah ba munafici ba ne ba. Kaman ba maka zaka ba unguwa zaka je sati ko sati biyu wallahi zaka dinga zubar da hawaye sharaf sharaf domin rabu da za ta yi da kai. Wata ko kar wata uku ba kai jiyo abin da ya to ya za ta son ɗaya ne ba zai yiwu ba. To amma man da a wannan so ɗin a komai sai adalci. Wata zai ce an yana ɗakin ta can sai yana ta hira har 12 dare, ni ku zo ɗaki na sai kama bacci. Ke ce baki jawo hirar ba, ya shigo kin wani duk ne ya fuska sannu ne mu. Kina kallo ne ni ba kallo yake ba. To kaga yanzu ba magana hira nan wurin. Ya kai ɗaukar wannan shekara ta. Dole bacci ya ɗauke shi da wuri. Ita ko wancan in ya zo ta jashi da labari, ta ba shi labari abin da aka yi islamiyya yau, ta ba shi labari abin da aka yi gidan biki, An wuce na karatu? Ta tuna mai ran da ta zuwa gidan su ruwa bige shi ɗin nan. Kaga dole dole zai labari. To yanzu da Allah laifin waye? Laifin ki ne. Ka sai ta wata tsaro ne ce ita. Ita ko kwanciya ne sai ka neme ta. A ba za ta neme ka ba. To ga ana ga ko matsala ai. Alai su ko aka ce. Allah ya sauke. Allah ce in ba ya dashi wuta ai guda ɗaya. Aw ma malakat aymanukum, ko kuma abin da da muku ta mallaka. Wato ma'ana ko dai ku yi guda ɗaya ko ku tara ku yangi, su ku yangi ba sai ya dace tsakanin su ba. An gane su ba dole su harba musu kwana ba. Ai bayin ka ne. An fahimci wannan? Dalika adna Allah ta'ulu. Wannan shine mafi kusa ga kar ku zalunci. To wannan aya gaskiya ku sauran bayani. Gashi kuma lokaci yayi. Har abin da ya faru tsakanin wata mata da mijinta a zamanin Sayyidina Umar. Ban san ko zai iya shiga ba? Na'am? To bari zai iya shiga, bari mu a gurguje. A lokacin Sayyidina Umar ne wata mata ta kawo ƙarar mijinta. Ta ce ya saki muminai, mijina akwai yawan azumi da rana da yawan sallah da dare. Sai ce ma dallakin more miji. Ta ce sarkin muminai, mijina ba da kyau ba, mai yawan azumi ne da rana, yawan sallah da dare, yau ba san ka ƙara shi. Ya ce an ce kin dace da miji. To akwai wani mutumin Basra kusa da shi, ana ce mai Ka'abul Asdi. Ya ce ya sarkin muminai, ba ka gane karatu wani matar ba. Ce ban gane ba. Ce tana ce ma azumi da rana, sallah da dare, ma'ana bai ba takin tafa kenan. Ce to a shaka ke ce an gani mana. Sai ta lamar ce to tun da kai ka gano hukunci a matsalar, to kai na sa ka masa alƙalanci. Sai shi to je kira mijin naki. Sai aka je aka kira akar makan lahu, mai yawan azumi mai yawan sallah. Ce mata ka ta kawo karan ka, ce aka yi. Ta ce kullum da rana azumi da dare kiyamul laili. Ce gaskiya ne, gaskiya ne, ai haɗuwa da Allah ne abun sai mutum ya shirya. Ce to zaka ji ba haka ake ba. Matan ka nawa ne? Ce ita kadai ce. Ce to musulunci ya baka dama kai mace huɗu ko? Ya ce eh. Ce to yanzu za mu baka hukunci, za mu sa ka hukunci wanda ke da mace huɗu. Mai mace huɗu mafi karanci dole kowa ya bata kwana daidai. Ba ka da bari ba? To yanzu matan ka huɗu, kwana ɗaya na wannan kai ta sallaka, na wannan ma kai ta sallaka, na wannan ma kai ta sallaka, na ita wannan take gida ka jojanta. Kuna da karatun? Yanzu dole a kwana huɗu ka jojanta su ɗaya. Sai na mure kalle shi, kai ni gane karanta da kai shi ya fi burge ni, ko hukuncin nan da kai shi ya fi ni na baka su gane wallahi wani fi burge ni cikin su. Kai ka burge ni, je ka kai ni alƙalin Basra daga yau. To na so ku ji baitutukan da suka faɗi ne, don ka san Larabawa ne akwai azanci. Da baituka suka yi magana da ita matar baituka ta yi, shi ma miji shi ma ba da amsa da baiti, shi ma alƙalin shi ma sai ya wuce da baituka. Za ka ji ta ce ya ayyuhal qadir hakimu rushdahu alha khalili an firashi masjiduhu zuhuduhu fi marja'i ta'buduhu faqad alqada ka'ab wa la turaddiduhu naharuhu wa layluhu ma yarquduhu qultu minin falastu fi amri an-nisa'i ahmaduhu. Tace ya ayyuhal qadi, ya ka alƙali, hakimu rushdahu, wanda ya hukunci mai kyau, alha khalili an firashi masjiduhu, masoyina wurin sallashi ya sa ya manta da wurin kwanciya da zuhuduhu fi marji'i ta'buduhu, nisan ta wurin kwanciya ta zuri ta mai haka nan dan bautawa Allah. Faqadil qadar ka'abu, bayani da ka'abu yayi ɗin nan ya saki mu ne shi ne ke sa ɗora hukunci akan shi, shi ya gano matsalar. Wala turaddiduhu, kada a zubar da wani magana da shi yayi, me yasa kai magana da yayi ya saki mu ne. Naharuhu wa lailuhu ma yarquduhu, kaga da yini da dare bai bacci, yini azumi dare sallah.
Falastu fi amrin nisa'i ahmadu. In dai lamarin da ya shafi mata ne, ni ban godiya gare shi, ban godiya. Yawa, in mata na godiya, ni ban godiya. Sai shi mijin kuma sai ce zahadani fi farshiya wa fi alhajal anni imru'un adhalani ma qad nazal fi suratin Nahl wa fi sab'i tuwal wa fi kitabillahi takhwifun jalal. Yace zahadani fi farshiha wa fi alhajal, ya ce abin da ya kore ni wajen kwanciyarta da kuma yaran abin da ake wa gado, irin rufar da ake wa gado, anni imru'un azhalani ma qad nazala, abin da ya sauka daga Allah a Qur'ani shine abin da ya bani tsoro. Fi suratul Nahl, na karanta suratul Nahl sai daga kai Allah ya mana ni'imomi da yawa, yau za mu biya shekarun ba su biya ni'imomin ba. Wa fi sabi tsawal, da na karanta surori guda bakwai wanda suke kowanne tsawo daga Bakara zuwa Lamfali, na ce kan akwai aiki masu aljanna. Wa fi kitabillah tahwifun jalalun, cikin littafin Allah gaban tsoro mai girman gaske. In ba ana ta azumin rana ana sallar zai ba, ina ganin aljanna ba ku matsala. Dalili na kenan. Wa kala ka abu sai alƙalin ya ce inna laha alayka haqqan ya rajulun nasibuha fi arba'in liman aqala fatiha dhaka wa da'anka al-ilal. Yace inna laha alayka haqqan ya rajulun, ya kai wannan bawan Allah, duk wannan surutun da kake haƙƙin Allah ne, to ita ma tana da haƙƙi. An gane sallah nata ne, azumi nata ne, na Allah ne, to na nata haƙƙin. Yace nasibuha fi arba'in liman aqala, to tana da yanci a bata kwana ɗaya cikin guda huɗu inda akwai hankali. An gane karatun? Fatiha zaka, ka bata wannan haƙƙin, wada ankal ilalu, ka bar duk wannan kame kame da kake yi. Eh, sallah yini da dai da azumi da bari a yi kwana uku. Allah ya sa mu dace. Da za mu zaka nan insha Allah ta'ala. Idan Allah kai kuma sai mu shiga insha Allah. Kafin mu je ga amsa tambayoyi,